Na da ke ka ne?
Dan auta.
Eh? Ina wuni?
Lafiya lau. Kai.
Ka banni dan Allah dan Allah ka bani buge yi.
Me kai ka jifan kadangaru, dukan kadangaru?
Kaga jelarsa, kaga ina wallahi ramin bulan da zai iya haɗawa.
Me kai ka dukan kadangaru to?
Ci nake.
Kai. Kai hankali da kanka.
Kamar kifi.
Kai hankali da kanka wajen dukan kadangaru. Wani fa ba kadangare ba ne.
To in dai ya ji a wuta ai ko ba kadangare ba ne ai kawai yake da.
Kai me yasa baka jin magana ne? Ana ma magana kana da abu kana da koma inda aka.
Ni fa gaskiya ina abina ni wallahi ba na son ji an mun magana ni yanzu kawai an takura mini kawai dan Allah.
Waye kai da ba za a yi ma magana ba don gidanku? Waye kai da ba za a yi ma magana ba? Eh?
Ni dai ina abina, in dai ina abina kamar ina abina. Ina abina kawai ni kwara a zuban ido kawai a zuban ido.
An ƙi a zuba ma idan. An ƙi a zuba ma idan. Ni kake gaya cewa a zuba ma ido? Saboda baka da tarbiyya?
To ai ni dai ban same ka ba ko?
To dukan kadangarin da kake yi, an gaya ma kadangare wani lokacin kadangare ne?
To yanzu daga safe zuwa har yamman nan nawa na tara?
Me?
Kadangaren.
Kai me isa baka jin magana ne?
Kai wallahi yanzu
Baka jin Me isa baka jin magana?
kai yanzu alal misali kawai finciko ka finciko mun kuɗi na yake da kai.
To ya finciko din mana dan gidanku. In ya finciko sai me? Eh? Kai dan gidanku saboda lafiyarka ake maka faɗa ba don wani abu ba.
Eh?
In don wani abu ne sai a ƙyale ka je kai harkokinka. Lafiyarka shi ita muke nema.
To ni lafiya ta yanzu dan Allah an bani da lafiya. Ka taɓa kawo min fanadal? Fanadal ka taɓa kawo min fanadal? Awa.
Sai na kawo ma fanadal sannan za ka san ina kula da lafiyarka.
To ina ruwanka da lafiya ta? Lafiya ta shine in ƙohi kuma yanzu garin nan ya zama abin da ya zama. Dan abin da zaka ci ba babu, inda zaka je kai ciyawa ma yanzu ya yi nisa. Bare ka yo ka ba abu. Dan kadangaren nan shi muke samu mu dan soya. In dai baka ƙyale ni ba baka daina shiga sabgata ba. Ta miƙe da dai.
To shikenan. Ana ta lafiyarka kai kana ta buragaza ka ko ina ko?
Ni kuma ina ta ciki da kai kuma kana ina ta ciki na. Ina ta ciki na yake da mutuwa zan yi. Ka je abincin kasa ta ka yi a kai ka akan abinci. Nawa ne kwanan shinkafa?
Za ka zo za ka same ni. Allah sarki yaro. Bai san lafiyarsa ake karewa ba. Ya tafi ina tafi yana shashanci. Bafulatani ya yi gaskiya. Allah ya shirya, Allah ya gyara. Allah ya shirya.
Shi wannan rayuwa da ke gani fa haƙuri ake yi. Haƙuri ake da wannan rayuwar. Yau da gobe sai Allah. To waɗansu har abada mutane abin da ba su gane ba kenan. Ga wannan rayuwa da aka shiga. Yau a ce wannan ya tashi. Yanzu fa kayan abinci fa abin da kake siyan sa a naira 5,000 yanzu ya koma 15,000.
Ai mai gida ba ƙaramin tausaya muku muke ba. Wallahi mai gida ba ƙaramin tausaya muku muke ba. Kai.
Kuma ba za ku gode Allah ba. Sai ka je wani gidan ka ga yadda suke rayuwa.
Ga mace-macen aure da ake ta fama da shi mai gida.
To ai talaucin ne da wannan tsadar abin duniya da wannan tsadar rayuwar.
Allah ya sa mu dace.
Amin da albarka annabi. Tsadar rayuwa sai dai haƙuri kawai. To, to, kai. A'a. Menene? Ina tambayar ka ne muka menene ya faru?
Ba Jauro ba ne ba?
Jauro, me ya maka?
Eh, wai haka kawai fa. Ka san idan kana tafiya, za ka gani wani lokacin kawai ka daki wani abu baka sani ba kawai ka gani ya tsalle ko dutse ko wani abu.
Eh, eh, eh.
Kawai da ji tuntuɓe. Bai damu da zafin da na ji ba kawai dutsen nan dai ya je ya samu ƙaurinsa ya daga kwali. Kawai mutumin da gaya maka. Sai zagi ta inda ya gaba.
Zagi?
Ni ba dukan da imun ba ba yi da yake ɓata min rai ba. Shi ma mutuncin da ita da ni.
Kai Allah ya mana shiru mutumin banza.
To,
Wallahi mai gida yaron nan ka daina ɗaukan maganarsa.
kin ga.
Shikenan dan Allah ya ba mu ɗaya shikenan ba za a abin nan ɗinsa a tarbiyyantar da shi ba eh. Ya ta haɗa ka da mutane, ya ta haɗa ka da mutane kana ɗauka. Ba dama ko gyara murya mutum yaron nan sai ya to yana kwakwasa ido yana buɗe baki inda ka san makurarin abin nan. Eh? Ba ka da sana'a sai ka zo ka dinga ɗaga mai hankali saboda ka kai kaɗai Allah ya ba.
Ni wallahi ba kya so na na rantsa da Allah ba kya so na.
Wallahi ba za ku Wallahi sai dai ki dake ni. Wallahi sai dai ki dake shi amma.
Yau da ke yawa ka ci da ke yawa ka ci da kawai.
Wallahi sai dai ki dake ni.
Au saboda wannan ɗan shine sai ka ce shi kaɗai Allah ya ba mu.
Ai wallahi wanda ki dake ni da ki dake ke ba fa za ta yiwu ba. A waje ba daɗi, a cikin gida ba daɗi. Haihuwarsa fa dai.
Mai gida kar ka bata yaran nan tarbiyya, billahi lazi ba san yaran nan kake ba.
Kai.
Kawai.
Da kanni da
Inna lillahi wa
Kawai da ke
ki wannan wallahi
inna ilaihi raji'un.
yawa ka
Yanzu mai gida ɗan da na haifa a ciki na shine yake faɗan mana magana sannan ka ce ba haka ba.
eh.
ci. Dirbe yawa ka ci da.
Wallahi gaban nan mai duka yaran nan rashin duka ne janyo haka.
A wanda ai da ki wannan kinga ni ba wannan akan yaron nan ba kin ga dai kika haife shi ko?
Dan shi da Allah bai ba mu ɗan ba fa ya za a yi?
To akan yaron nan ba komai zai iya faruwa. Abun ma da ba kya zato zai iya faruwa a gidan nan. Ehe.
Shikenan yaro ya ta haɗa ka masifa da makota ba za ka ɗau mataki ba?
Ni dai na gaya miki, ni dai na gaya miki kika haife shi ko? To komai da wanda yake so da wanda ba kya zato to duk zai iya faruwa a gidan nan. In dai za a takura wannan yaron. Yana ina jaura. Za ki gani ni ai ba zan ƙyale ba. Na gaya miki akan wannan yaron. Na rantse miki da Allah akan wannan yaron. Da abin da yake zato da wanda baya zato tsakanina da ke zai iya kasancewa.
Ka fi son ya ta haɗa ka da makota?
Saboda ke ba ki kamar ya haɗa da makota.
Kawai.
Shige mu, shige mu.
Ya kawai.
A wallahi ba ki da wallahi ba ki da karɓa. Wallahi ba za ki da karɓa. Shige mu je.
Oi, tawo baba.
Kai ne kai wannan tukunna ma.
Oi, here bar tunda ya tsare da ai ba here bar ba.
Haka kawai dan cin zai to bari mu ga kowa ina ne.
Haccin mutuncin ka yake wai ga gidan nan.
Ina ne? A wannan gidan ne?
Wai kai da uban bashi.
Salamu alaikum.
Hawa.
Salamu alaikum.
A'a, a'a, a'a. Da ila, haba da ila.
A haka ma za ka ce da ni? Wannan yaron bawanka ne ko kai ka haife shi? Da yake kai baka san ciwon haihuwa ba ko? Wannan yaron guda nawa yake wannan yaron?
To nawa nake?
Ka kama shi da duka. Da yake baka da mutunci kai.
Ƙarfin mu ɗaya.
Ko ƙarfin ku ɗaya da shi.
Da ile, ni kake gaya wannan magana akan wannan yaron ni kake?
Na gaya maka. Na gaya ni ma haɗa ka da ke daga ni hashi.
Ya
Dan mara mutunci.
ce wai cin bahi ne da kai. Wai wayannan kayan ma da ka ɗinka mun wai duk bahi ne.
Au, cewa ce ma ina cin bashi?
Eh. Wai kai wai ko mutuwa kai wata ba a kai ka ba.
To idan kana bi na bashi, idan na zo na ci bashin ka ka gaya min na nawa ne in biya ka.
Da ile ni kake yi wa wannan akan wannan yaron?
Na yi ma.
Wai ta ima wai lokacin wai da aka yi muku shayi.
Salamu alaikum kai. Eh ba. Me ya kai me haka?
Dan mara mutunci kamar wannan.
Da Allah me haka? Dan matsa da Allah.
Ta ima wai lokacin da aka yi muku shayi wai ka fi kowa kuka ba.
Haba da ile. Jauro.
Na ce abu da ya daɗe, abu da ya daɗe.
Da ile. Kai.
Na fi kowa kai.
Kai dan hauta.
Ashe ba ka da mutunci?
Tsaya, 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 tsaya.
Tsaya da ile. To Allah ku saurara.
Jalo, Jalo, wallahi Jalo zan yi maganin wannan.
Ina zuwa da ile. Kana ƙaunar Muhammadu Rasulullahi saurare ni.
Ina ƙaunarsa. To na saurare ka.
Da Allah saurare ni.
Jauro. Dan Allah dan Annabi me ya faru?
Yanzu kai ka zo da sulhu.
Yawwa.
Ɗan auta,
Eh.
meye shi a wajena?
Ah, tunda dan gidan abokinka ne, ɗanka ne.
Ai, na.
Na. A'a.
Yanzu wai ɗan auta da izo yau shi zai haɗa mu da wannan da muka
Eh.
Kar ka ƙara dukan min ƙirji.
shekara 40. Na da ki ƙirjin naka.
Da tsaya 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 mana.
Kar ƙara nuna ni yatsa.
Na da ki ƙirjin naka.
Zan ci mutum wallahi Jalo.
To kai karama bara baba, kai karama bara, hawa yawwa, yawwa.
Gafara, gafara Jalo, gafara Jalo.
Ko yake da yake zuba ba ido ka zura bare sai ido yana alaka ce ba hanci.
Dan Muhammadu Rasulullahi ka saurara.
Shikenan.
Dan arzikin Annabi Rasulullahi ka saurara. Jauro, dan Allah dan Annabi a shafi gashi inda zai kwanta.
Alhamdulillah.
Menene asalin saiwar zancen nan?
Zancen nan yanda yake, yaro ne ya buka dangaru yana duka a jikin bango. Naji ya ringa bin dangaru.
Eh. A bango.
Sai ne masa magana.
To.
Da ijiyo sai ya murguɗa mun baki.
Shi dan watan?
Ɗan auta.
To.
Sai na ce masa, i haƙuri, kar ka je ne ka ɗauko ba ka dangare ba. Ko ba gaskiya ba, dan lafiyarsa.
Eh, dan lafiyarsa.
Ina shan kwankwanan nan, na tafi gidan na inna.
Eh.
Sai kawai, sai na ji kwal a bayana.
Ya zaɓe ka?
Ya jefe ni.
Dan autan?
Ka ji sharri.
Eh, shikenan sai na zagayo.
Ka ji sharri.
Sai na ce masa, kai, ni ka jefa? Amma ka san yadda muke da mahaifinka ai.
Eh, tunda kaga haka ne.
To,
Ubansa dan abokinka ne.
abin da zan gaya ma, wallahi ka kiyayi duniya. Ka kiyayi lamarin nan na yanzu. Shi wallahi tallahi ko a gidansu ma ba a yi ba.
To ƙarya yi?
Ƙarya yayi.
Kaji abin da ya haɗa mu. Kuma
Kuma kadangarin naka ne?
Daga ƙarshe ce iyo sai ya je yi mun sharri. Yanzu na tawo daga gidan na inna, sai kawai na tsinkaye su da shi da uban ya zo yana bubbuga min gida. Gwan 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 gwan, salamu alaikum. Da hucinsa da komai zai rigima da ni. Wai da ile.
Na ga na ɗani riga.
Do Allah ja da saurare ni. Yanzu kadangarin da yaron nan ido ka ko ije fa kiwon su yake yi? To ina ruwansa da shi?
Ba na Allah ba ne.
Ina ruwansa da shi dan ya doki ya daka ya jefa kadangarin.
Dan na ji ta baki.
Kuma daga yau kai ƙara dukan min ɗa.
Na ji ta baki. Saurara da ile.
Tarbiya ni ɗana Allah alhamdulillah ya samu tarbiya.
A tarbiyyance nake.
A tarbiyyance ɗana yake.
Kware da gaske.
Tarbiyyar da aka yi maka a gidanku shi aka yi maka, shi kai kake masa.
To ka gaya min rashin hankalin da yi maka.
Saurara mana. Ka saurara mu kamo.
In dai dukan kadangare rashin hankali ne, to shikenan an ji bai da hankalin ya raki kadangara.
To an da Allah ina da ile.
Gani ina jin ka.
Ina Jauro.
Kuma shi kadangaren na yadda na ce na riga ka tukunya kofi kan kai haɗe na ya goma.
Kanka
Kuma yi duk da shi.
Ka gaya mana. Shi ga dangaren.
Eh?
Ka gaya masa shi ga dangaren.
To ka ji ma ya gaya ma To ka ji ma yaro mai hankali.
Na ce masa na riga ya
Ina da ile.
Kuma jelarsa ce kawai ta kudure wa jelarsa.
Ta rinka kin kin.
Riga kirkiri.
Ina da ile. Yanzu dan Allah dan Annabi. Dan Allah dan Annabi. Jauro akalla kun shekara 40 kuna abuta da shi.
Ka ƙara biyar.
45 ko?
Eh, ka ƙara biyar.
To yaron nan yaushe aka haife shi ma har da zai zo shiga tsakaninku ya raba. Shi faɗa na kowa ne. Ka so ɗanka duniya ta ƙi shi, ka ƙi ɗanka duniya ta so shi. Kaga wannan matsalar da kuke yi yanzu ita ce ta addabi al'ummar mu ta wannan zamani. Ba dama maƙoci ya wa ɗanka faɗa, ba dama ɗan uwa ya wa ɗanka faɗa, ba dama mutumin unguwa ya wa ɗanka faɗa na gyara. Sai ka zo ka tada ƙayar baya, kai zage-zage kan ada baka ɗa. Sai a zuba wa yara ido su wuce makaɗi da rawa, miƙa su ta wuce mayafi. Su yi abin da suka ga dama saboda ana tsoro ai musu magana iyayen su zo suna faɗa. Yanzu dan Allah dan Annabi, kai ka san akwai ƙadangaru waɗanda aljanu suke shiga cikinsu. Dan an ce ya daina saboda kada masifa ta ko a samu kuskure ya riƙe aljan. Ya zo ba shi da lafiya. Ai lafiyarsa ake so.
Gaskiya ne.
Kuma ɗanka yanzu za misali ba fata nake ba ka rasu. Yanzu shi kenan da shi Jauro ba zai kula da ɗanka ba. Ko kuma shi Jauro ya rasu ai yana da 'ya'ya. Shi kenan kai ba za ka kula da 'ya'yansa ba.
Gaskiya ne.
Ya kamata al'ummar mu ta fahimci da wani abu. Idan makoci wa ɗanka faɗa, san faɗa akai. Kada mata su ziga ka a gida su haɗa kan faɗa da makota akan gyaran 'ya'ya.
Gaskiya ne.
Ɗa na kowa ne, saboda haka gyaran sa ma na kowa ne.
To.
Wannan shine abin da mutanen da suka
Jalo. Jalo.
Na ji Yawwa.
Na fuskance ka. Wannan kuskure ne na yi shi. Da dalilin rikicewar yaron nan. Wannan sakacin da ya samu a wajena.
To tsaya ma in tambaye tukuna, barka ji yaron. Ai dan wata.
Na'am.
A na san yaron nan ya je Islamiyya.
Ya je.
Kuma yaron nan masoyin manzon Allah ne.
Sosai ba
Sallallahu alaihi wasallama.
Alhamdulillah.
Wallahi.
A dan wata, ka duba girman Allah, ka duba darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Jauro wani irin duka yayi ma? Saboda Allah, saboda Annabi zaka faɗa dan Allah.
Eh?
Saboda Allah, saboda Annabi Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa, da Allah wani irin duka yayi ma?
Ai daman ya faɗa ɗazu na ce heri zamar. To yi kuma baba yi duk abin da na ce.
Sai ya kama.
Sai ya hau kai ɗerere. To ni ai ni babban abida, babban abida. Na haɗa shi faɗa gaskiya ban taɓa jin wanda ya zo yi magana mai ta Allah da annabi. Irin ka baba, irin ka ba. Amma yi baba.
Dan wata, ai ka biya buƙata, je ka gida abinka ba.
Je ka gida.
Je ka gida abinka.
Sai ka ci uban.
A to kuma daga baya kenan ka ji.
Ka ji abin da yake da ni? Wai daga baya kenan. Allah sai na babballa yaron nan.
Shirye shi, a'a, ai addu'a. Ai addu'a Allah ya shirya mana zuriya.
Amin. Jauro.
Ƴaƴan musulmi Allah ya shirya su.
Jauro.
Da ile.
Don Allah kai haƙuri ka yafe mu.
Dan Allah ku yi masafa. Dan Allah
Ka yafe mu.
Ai ni da mun ban ɗauke shi da wani.
Eh, ku yi masafa da Allah.
Ka yi haƙuri ka yafe mu, ka yafe mu.
Salamu alaikum.
Insha Allah ni kuma zan ɗauki wannan gyaran Allah yadda. Ni nake jin ma yaron in kai shi gabas.
A'a, a ci gaba da addu'a Allah ya shirya.
To amin.
Kuma irin wannan sabanin ya samu a riƙa haƙuri.
Na gode.
Yawwa, dan Allah.
Na gode.
Na gode ni ma.
Madalla.
Ni ne da godiya.
Madalla. Ai sai
Allah ya ƙara annabi daraja.
Masu sandan auta,